Na bayani ne a game da ranar ma'aikata wanda aka yi shekaran jiya 1 ga watan Mayu, kamar yadda a ko'ina a duniya aka yi shagulgula da raye-raye da kide-kide da gabatar da bukatun ma'aikata ga hukumomi da shauransu. Duk wa'annan ya samu asali ne daga zaluncin da ma'aikata suka fuskanta a wasu shekaru can baya, in ba na manta ba, a ƙasar Amerika, wanda yake da tarihinsa zuwa ga 1882 miladiya, 1882, wanda tun daga lokacin aka sanya ranar ma'aikata don tunawa da gwagwarmaya da wa'yancan suka yi wajen neman hakkinsu daga azzalumai da suka ringa zaluntar su a wancan lokaci na kin biyan su hakkokinsu, suka yi bore, wanda ya zama sanadiyar nemawa kawunansu 'yanci da kuma gabatar da bukatunsu: muna son kaza, ba mu son kaza, a mana kaza, kar a mana kaza. Wanda shine har wa yau duk lokacin da aka ce 1 ga watan Mayu ya shigo na kowace shekara, akan ma'aikata sukan taru, waɗanda kuma suka ɗauke su ayyuka aiki su ma sukan zo a masu jawabai, su gabatar da koke-kokensu da makamantar haka. Akan yi wannan na wannan shekarar ya gabata shekaran jiya. Mu a musulunci ba zalunci, zalunci haramun ne. Shi yasa tun farko a musulunci gabaki ɗaya kwanakin shekara kwanaki ne na aiki. Duk wanda kuma ya ɗauke ka aiki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya biya ka tun kafin guminka ya bushe. Ba tauye hakki, ba a riƙe hakkin ma'aikaci. Bal idan ma ma'aikaci ya ma aiki har baya ya gama aiki ya kama gabansa baka gan shi ba, a musulunci so ake ka adana masa kayansa, kamar yadda ya tabbata a hadisin mutane uku nan da suka kasance a cikin wani kogo a rami. Ɗaya daga cikinsu abin da ya tawassuli da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki don tsira da kuɓuta daga yanayi da suka sami kawunansu a ciki, akwai lokacin da wani ma'aikaci ya masa aiki, kafin ya biya shi sai ma'aikacin aka neme shi aka rasa, bai gan shi ba. Sai ya fara ya ijiye, zai zo yau, zai zo gobe, zai zo yau, zai zo gobe, bai zo ba. Hakkin nan nasa sai ya sanya shi ya saya mai dabba ɗaya, biyu, har abin ya so ya kai ga garke na dabbobi. Sai wata ran kwatsam sai ga mutumin nan ya zo, ya ce, na zo karɓan hakkina ne da nake bin kawo wani lokaci can baya, kai ne mai hakkin kaza? E, e, e. Sai ya kai shi zuwa garken wa'annan dabbobin, ya ce ga hakkinka na duk naka ne, tafi da su. Har sai yake ce masa, da Allah kada ka zolaye ni mana, na zo karɓan hakkina ne. Ya ce wannan gaba ɗaya shine hakkinka. Mutumin nan gaba ɗaya ya kore dabbobin nan ya yi gaba. Da wannan shi bawan Allah nan ya yi tawassuli, sai Allah kuma daukakin sarki kuma ya zama ɗaya daga cikin dalilan kubutarsu daga halin da suka sami kawunansu a ciki a cikin kogon nan. Ashe kenan hakkin ma'aikaci ba a wasa da shi, hakkin ma'aikaci ba a wasa da shi, kamar yadda ma'aikacin ba a so shi ma ya yi ha'inci a yayin da ya je gabatar da Abin da ya yi alkawalin yi na aiki. To shi yasa a musulunci hutubar take cewa musulunci da ranar ma'aikata. Ma'aikaci ko da yaushe a musulunci muna cikin aiki ne, ba ranar da aka ɗauke ma musulmi na kar ya yi aiki ya je ya zauna. In akwai wannan yinin sai dai a ce kamar ran juma'a, amma a ran juma'an ne ma Allah madaukakin sarki yake ce da mu fa'iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wa me wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ya ku yawa masu girma, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku bayar da amanonin da kuka ɗauka kamar yadda kuka yi alkawali aka yi yarjejeniya da ku. Kada ku yi ha'inci a yayin da kuka tashi bayar da amanan nan da kuka ɗauka, yarjejeniyan nan da aka kulla tsakaninku da waɗanda suka ɗauke ku aiki. Kada ku yi ha'inci, ba kari ba rage, domin ha'inci nakasu ne ga imanin mutum. Mara imani ne ke ha'inci, dalili ne kuma na hasara. Idan har mutum ya yi ha'inci, ya yi soge a cikin abin da aka yi yarjejeniya da shi da zai yi, duk abin da ya samu bayan nan hasara ne gare shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki da kansa ya yi kira ga muminai da kar su yi ha'inci a game da abin da aka yi yarjejeniya da su na ayyuka da amanoni. Manzo Allah sallam ya ce babu imani ga wanda ba shi da amana. Addini musulunci addini ne da ya tara alkhairai ga baki ɗaya. A cikin musuluncin ne za ka sami kyautatawar mu'amala tsakanin bawa da Ubangijinsa. Yaya ya kamata zamantakewa ya kasance tsakanin bawa da Ubangijinsa? Sai a musulunci. A musuluncin ne za ka sami kyautatawar mu'amala tsakanin bawa da ‘yan uwansa bayi. A musuluncin ne za ka sami kyautatuwar mu'amala tsakanin bawa da shauran halittu na Allah madaukakin sarki. Addini ne na kyautatawa, addini ne na jin kai, addini ne na karamci, addini ne na falala, addini ne da yake nuna wa mabiyarsa gabaki ɗaya zuwa ga tabi'u nagari, yake kuma masu nuni da masu kashedi da su nisanci tabi'u munana da halaye marasa kyau. Addini da Allah madaukakin sarki ya turo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi don ya nuna mana, ya karantar da mu tsari da yanayin zamantakewar a tsakankanin kawunanmu, zamantakewa a tsakaninmu da Ubangijin da ya halice mu, ya nuna mana hanya, ya aza mu bisa ga tubalin jin daɗi a nan duniyar da kuma a gobe kiyama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi ingantacce, ya ce lallai mafi soyuwanku gare ni da mafin kusancinku wanda ya fi kusa daga cikinku shine wato a gobe kiyama gani gashi shine wanda ya fi kyautata, wato tabi'unsa suka fi inganta, ya fi kyautata tabi'unsa. Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a wani hadisi, wani irin aiki ne Zai fi saurin shigar da mutane aljanna a gobe kiyama? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsoron Allah da kyawawan tabi'u, wa'annan guda biyu su ne abun da za su fi saurin shigar da mutane ina aljanna a gobe kiyama. Ya ku inwa masu girma, lallai wannan lokacin namu da muke cikinsa ya gabata da cewa an sanya 1 ga watan Mayu rana ce da ma'aikata suke taruwa su hadu su gabatar da koke-kokensu, su gabatar da bukatunsu, su nema wa kawunansu ko tunawa waɗanda suka ɗauke su aiki ‘yancinsu da hakkokinsu da ke kansu. Wannan ya zama al'ada da ke gudana, al'ada ce mu a musulunci har mu musulmai a yanzu muke kwaikwayo da wa'yansunmu da ba mu ba, wanda ba shi da asali a cikin addininmu na musulunci. A ce sai kwana ɗaya ne kawai za a wato warewa ma'aikaci, kamar yadda wai haka aka ware kwana ɗaya ma wai ranar iyaye mata, Mother's Day, wanda a musulunci babu wa'annan gaba ɗaya. Ko da yaushe kana tare da mahaifiyarka, ba wani abun da ya kamata ya shiga tsakaninka da mahaifiyarka na shamaki da zai hana ka kusantanta a ko da yaushe, tana raye ko bayan rasuwarta. Ya ku ‘yan masu girma, irin wa'annan al'adun a yaushe za mu dawo ma hayacinmu da karantarwa da shari'ar mu ta musulunci? Musulunci lallai ne addini ne da idan har wata dama ta samu yana morar damar, kamar yadda hikima malamai suke cewa kaya ce na mumini wanda ya ɓace masa, duk inda ya ga kayansa cafke shi yake yi ya riƙe abinsa yi gaba. Shi yasa a musulunci ba a kira ko a ware kwana ɗaya a ce ranan bikin ma'aikata, babu, da ma'aikata za su gabatar da hakokinsu, su cika titina suna raye-raye da bushe-bushe da wane ne da wane ne. A musulunci gabaki ɗayan kwanakin shekara ranan ‘yanci ne na ma'aikaci da zai iya fitowa ya gabatar da hakkinsa. Ranar girmama ne, kwanaki ne na girmama ma'aikaci. Mu sani musulunci baya duba zuwa ga gefe ɗaya a cikin al'amuransa ga baki ɗaya. Kamar yadda ma'aikaci yake da ‘yanci, haka nan ma wanda ya ɗauke shi aiki shi ma yana da ‘yanci, yana da hakkoki da shi ma dole ne a sauke masa wa'annan hakkokin nasa. Ba a duba zuwa ga gefe ɗaya. Yanzu ma'aikaci nawa nawa ne maha'inta? Akwai abin da nake karantawa cikin kwanan nan, wani babba babba ne, ba zan ambaci portfolios ba, bari dai ringa amfani da wayannan kalmomin. Ya yarjejeniya da wani dan kwangila, aiki kaza za a baka, amma kaza za ka kawo mun. Dan kwangilan ya ce eh, na amince, na yadda. To da yake babu amana, sai aka yi mai approve. Sai shi babban ne ya ce approve. An gane? Ya ce mai approve. Shi yana ganin approve kawai, sai ya yi dan kwangilan sai ya yi gaba, bai sake waiwayan nan ba. Sai da daga baya ya ga cewa ga aiki ya kan kama ba a sami komai ba. Shi wannan yana jira za a kawo mai yau, za a kawo mai gobe, ba kawo ba. Sai mai biye masa ya ce, to ka san abin da za a yi? An ya san bai san dawan gari ba, in ya san wannan bai san wannan ba. To A gaban, wato kafin approve ɗin ka sa not approve. An gane? In aka je wajen biya, kaga shi zai je da takardar approve, amma sai ya je ya tarar not me, not approve. Sai ga dan kwangilan ya dawo, abun nan da aka yi alkawali ga yana ya kawo, ga yanan kuma an riga an sa not me, not approve, NOT. Shi kuma ya riga ya sa not approve, ya za a yi? Sai wanda ya je ya sake samun sai ce, to ka san abin da za a kara? Ya ce eh. A gaban T in ka kara E, not approve. An gane? An gane bayani? To kaga wa'annan abubuwan shine suka cika ma'aikatunmu a yau. Ha'inci da yaudara da zamba da coge daga ma'aikatan zuwa ga waɗanda suka ɗauke su aikin. Ma'aikaci ka ɗauke shi aiki a yau direba ne, misali, ba shi kuɗin mai ya je ya sha ma mai. Haka zai karbo ma receipt, ko ba haka ba ne? Da adadin kuɗin a gidan mai ba a cika receipt ɗin nan. Sai ya ce, da Allah ku bani empty receipt kawai. Amma ka ce ya zuba mai na 20,000, sai ya zuba na 10,000, ya zo ma da receipt na dubu nawa? 20,000. Kaga ha'inci. Karshen watan kuma na yi, ya fara harharan wanda ya ɗauke shi aiki. Ina hakkina? Wasu da kuma suke employers, masu ɗaukan ma'aikata, mugaye ne. Wasu da zaran sun ga ƙarshen watan ya gabato, wannan ya aikatu ya wahala, ana cewa 17, 18, 19, sai ya fara neman inda ma'aikacin zai yi cikas, zai yi kuskure, don gumin nan nasa gaba ɗaya ya zama ya yi hasararsu, sai a ce an kore shi. To kai da aka kora, sai ka ga a je a sami liman, ka gani na yi aiki kuma ya kore ni tun kafin kaza kaza kaza. Ka rasa yadda za ka sa kanka, inda za ka sa kanka. Da haka dukkanin ɓangarorin na bukatan me? Gyara. Ma'aikatan da kuma masu ɗaukan aiki. Hukumomi tun daga federal har local government. Shi yasa mu a nan ƙasar, Allah kaɗai ya san ranar da za mu fita mu kuɓuta daga yanayin da muke ciki. Idan ka dubi jami'an tsaronmu tun daga sama, suna iya iyawansu, amma na kasan na kukan me? Ba hakkin nan bai gangarowa zuwa gare shi sai ‘yan kaɗan. Sai ‘yan kaɗan. Nawa ake biyan ma'aikaci? A 2019 aka ce an mai da shi 30,000 a wata. Dubu nawa? 30 a wata. Nawa ne yanzu ma'aikaci ke kashewa zuwa wajen aiki? Idan har muna so ababen da ke faruwa na sata da zamba cikin aminci da ha'inci, to dole sai an yi gyara. Jihohi nawa ke ba da albashinsu kan kari, gwamnonin kuɗaɗen su shigo su danne, ko a ce ana gina tituna, sannan kuma mu ce muna nema wa kawunan mu zama lafiya da kwanciyar hankali? Kalla, kalla, kalla. A yayin da idan gwamna ya sauka yau, sai ka ji a fara maganan biliyoyi da hankalinka ma ba zai iya kamawa ba. Alhali a jiharsa ba aiki, ba komai, sai wa'anda kuma gwamnan yana cikin mota yana jefa kuɗi Ya jefa kuɗi haka, wasu na neman kamawa a wajen ne, kuma wasu su kakkarya kafafuwansu, su jijjima kawunansu ciwo. Duk wa'annan sai a Najeriya za ka same su. Ana cire tallafi, tallafin nan ba ma'aikaci ne kadai ke morarsa ba, ko ba masu wato ababen hawan ne kadai ke morarsa ba. Babu kasa a duniyan nan da ba a tallafa wa 'yan kasa. Ku da kuke zuwa Amerika, ba kuna zuwa ba? Musamman abinci, abinci ba ƙasar da ba ta tallafa wa 'yan kasa a game da abin da ya shafi abinci. A yau an cire tallafin, aka ce da tunanin abun nan da zai kawo ma talaka sauƙi zai samu ko'ina, ga nan kuma layi kan layi. Lita ɗaya, akwai wani malaminmu da yake cewa ya sha mai lita ɗaya 1,200. Ku da kuke Abuja ne kawai kuke samun sa 600 da wani abu, 700 da wani abu. Fita waje ka gani. Duk wa'annan ababen gabaki ɗaya muna da namu, kamar yadda shugabannin su ma suna da nasu. Naka da yake naka, shi yasa hutubar a ƙarshe yake yin take kira zuwa gare ni da kai, da cewa kai sauke nauyin da ke kanka, naka ka bayar, kada ka duba zuwa ga wancan da yake sauke nasa, da yake bayar da nasa, sai ka ga Allah madaukakin sarki kuma sai ya kawo ma sauƙi ta inda baka tsammani. Bayar da naka, sauke naka, ba da gudunmawar taka, sai mu ga kuma komai sai ya tafi daidai. A yanzu kasarmu mun sha fada, jarrabawa ce ta Allah madaukakin sarki muke cikinsa. A Najeriya ba abun da ba za ka samu ba. Mun sha kawo misali, babu gidan da za a shiga a yau babu kayan da aka fito da shi daga China. Idan kuma akwai gidan da mutum zai iya buga ƙirji ya ce nan gidan ba kayan China gidan nan, ya daga hannu. Suna tunkawo ne da yawansu, mu ga mu da yawa, amma kuma marasa aikin yi, kokwa masu kokwalen masu kaishi, amma ba ma tafin daga gare shi. Akwai wani abokinmu da ya tafi China karatu, hatta mata za ka gansu su za su haura can sama suna fenti fenti, an gane ko fenti mai. Saudiya a yau, tunda kuna zuwa, ba yadda za a yi ka je can abincin da za ka je saya bai ishe ka ba, na mutum ɗaya ya ishi mutane biyu. Gadarar Saudiya, in ba yanzu da Bin Salman yake cewa a nemo waɗansu hanyoyi na samun kuɗin shiga ba, mai ne, kasan nomansu kaɗan ne, da mai suke tunkaho, mu muna da shi, amma kuma me ke faruwa? Dubi Amerika a yau, dubi Vietnam da ake shigo mana da abinci, dubi ƙasar India, yawan mutane, a ce a can za a shigo mana da abinci. Mu ga mu, amma sai traktoci ga suna an shigo da su, amma sai a ce an ba ma gwamna kaza, an ba ma wani kaza, an ba ma wani kaza. Masu noman sai aka bar su cikin wahala, wai outdated system na noman shine ake amfani da shi har yau. Ta yaya al'amarin zai ci gaba? Ma'aikata na da nasu, masu samar Samar da daman ayyukan suna da nasu. Kowa ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya sauke abin da ke kansa na amana, na nauyi, don mu sami daidaito a kasarmu, mu sami walwala a kasarmu. In ba haka ba, yanayin da muke ciki na yara shaye-shaye da samun wa'yansu a cikin daji, in ba wahalan duniya ba, mutum ya kuma ya je gamu da na lahira. Ga cikin gari, mutum ya shiga cikin daji, a can zai je yi sansani yana zaune a ciki, sai a Najeriya. Allah madaukakin sarki ya yaya mana yanayin da muke cikinsa. Allah madaukakin sarki ya sama mana mafita cikin wannan kuncin da muke ciki a kasarmu, ya azurta mu da shugabanni masu jin tausayinmu, ya azurta mu da mabiya masu cikakken biyayya ga shugabanni. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da arzikinsa, ya kauda mana da yunwa a kasarmu da menene talauci a kasanmu. Allah madaukakin sarki ya yaye mana talauci a kasanmu. Fama da muke yi da yunwa a kasanmu, Allah ya yaye mana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-mu'minin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.